أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu masu girma, muna muku barka da wannan lokaci. Kuma kamar yadda kuka sani, muna ɗauke muku da wannan shiri na Hasken Shiriya a wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa. A yanzu haka muna tare da Malam Muhammad Awwal, wanda shi ne ke gabatar mana da karatu a wannan maudu'i ɗin, wanda insha Allah za mu tafi kai tsaye tare gare shi, zuwa gare shi domin ya ci gaba da mana bayani akan haka. Akramakallah, muna muku barka da zuwa.
Barkamu da wannan lokaci.
Na'am, to, gafata malam, da yake jiya kuna mana bayani akan ita wannan ruwaya ɗin wanda al-Imam Sadiq alaihi salam yake bayani, yake ba da amsan tambayoyi da aka yi mai, sai ya zama saboda yanayin lokaci ba mu samu daman idasa ba. To, za mu so a ɗora mana daga inda muka tsaya jiya.
Insha Allah subhanahu wa ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا شفاعة الحسين يوم الورود، وثبتنا قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. 'Yan uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, muna jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu irin wannan dama na kasancewa tare da 'yan uwanmu masu daraja da albarka a daidai irin wannan lokaci. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ladanmu a cikin wannan lokaci da muke ciki na tunawa da shahadar Imam Hussein alaihi salam. Muna ta'aziyya ga baki ɗaya. Kamar yadda muka sani cewa hadisin da ya gabata hadisi ne mai tsawo sosai daga Imam Ja'far Sadiq, kuma ta yiwu ma ba za mu karkare shi duka ba, sai dai mu ebi abin da ke ciki. Sauran kuma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba iko yana iya buɗe littafin Al'amali na Sheikh Saduq ya ida karanta duk abin da ya zo bisa kan maktal na Imam Hussein. Ya yi bayanin duk yadda Imam Hussein ya ɗauki mataki, ya shirya, ya tafi har zuwa Iraki, har zuwa Kufa, har zuwa Karbala. Za mu iya ambata cewa yaya Imam Hussein alaihi salam ya zamo yana muƙabalan mutane, ya zamo duk mutanen da suke haɗuwa da su, ya wace irin hira take kasancewa tare da shi da su.
haɗuwa da su,
Sannan ya Imam Hussein alaihi salam ya kasance yana wasiya, me ya zamo yana faɗa, me ya zamo yana cewa a kula, a kiyaye, tare da cewa ya san zai barin wannan duniya ɗin. Shi yasa yana ma mutane nasiha ta ƙarshe don ta zamo tana aiki a gare su, don ta zamo kuma wata babbar shimfiɗa ce game da cewa ga irin aikin da ya aiwatar, to kuma bi idhnillahi ta'ala zai ba da natija wadda ga ta muna gani. Ɗaya daga cikin wanda ake tambaya ake cewa Imam Hussein alaihi salam ya yi nasara wannan aikin da ya yi, wannan shahadar da ya yi, ce ga ta nan ko, ga ta nan natija ta muna gani. Ga ta nan mu yanzu mun karɓi musulunci, muna a matsayin musulmi, har ma za mu yi tambaya cewa ya ba da natija. Ya ce kana jin ana kiran sallah, shi kan kanshi wani alamar kiran sallah, wa kake jin ana ambata? Za ka ji har yau ana kiran sunan Allah, ana kiran sunan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda da ba a ci nasarar wannan ba, da ba za mu tar da wannan kiran sallah ba, da ba za mu tar da sallah ba, da ba za mu tar da addini ba, sai dai ya zamo labari.
To da wannan irin hidima da wannan irin jihadi wanda Imam Hussein alaihi salam ya yi, ya ba da babban sakamakon da falillahi alhamdu mu sai dai mu ta cewa alhamdulillah alladhi ja'alana min almutamassikin bi wilayatihim.
Na'am. Wato natijojin suna da yawa sosai, malam, kamar yadda kuka faɗa. Daga ciki akwai abin da ya shafi irin kangare ma dukkan azzalumai, rashin yi ma azzalumai biyayya ko mu da dukkan abin da kuwa za su yi.
Ƙwarai ko.
Akwai wannan ɓangare ɗin da kuma tsayawa domin ba addini gudunmuwa, wanda wannan daga cikin, za mu iya cewa daga cikin natijoji gashi yanzu hatta na malamai a yanzu zai zama mutum abin kyama ne a siffanta shi da cewa shi malamin gwamnati ne.
Malamin gwamnati ne, Na wani azzalumi.
Ma'ana wani malami wanda yake taimaka ma wani azzalumi, baya ƙoƙarin taimaka ma raunana da sauransu. Duk wannan za mu iya kallon shi a matsayin natijar tsayuwan al-Imam Hussein alaihi salam.
Sosai.
Tunda la'alla in ba dan haka ba da zai zama kila ya zama abun koyi inda a ce ya bi, billah, a ce ya yi biyayya ga wannan gwamnatin ta zalunci ta Yazid bin Muawiya.
Ƙwarai. Ƙwarai, wannan abin da ake ƙara koya suna da yawa kamar yadda kuka ambata. Kuma abin da zai ƙara mamu misali abin mamaki a cikin al'amarin wanda ta yi wancan lokacin mutane su ɗauka cewa idan aka kashe mutum, ko har yanzu wasu ɗaya daga cikin shubuha da suke zuwa da ita su ce ai an kashe Imam Hussein alaihi salam. To tunda an kashe shi kenan babu wata nasara da ya kai gare ta, ba wata natija da ya kai gare ta. To Imam Hussein alaihi salam ya koyar da mu cewa in dai gwagwarmaya za ka yi da azzalumi, azzalumin da lalle kuma sai kai gwagwarmaya da shi, tunda shi ya nuna mu lokacin shi ya kai ga marhalar da bai ba yiwuwa ne sai ya yi gwagwarmaya da shi da azzalumi, ba kamar sauran a'imma ba. Shi yasa muke cewa in mutum ya kamata mutum ma ya karanci yanayin da yake ciki, kar ya zama ya ce zai yi gwagwarmaya da azzalumi alhali lokacin bai dace a yi gwagwarmaya da shi ba. Ya kamata a san lokacin da ake gwagwarmayar da shi. Sannan kuma idan aka yi gwagwarmayar da shi aka fafata, idan har ya kai mutum a ƙasa ya kashe shi misali, kar ya ɗauka cewa bai yi nasara ba. To daga cikin abin da Imam Hussein alaihi salam ya karanta da mu shine ka yi gwagwarmaya har ka ba da ranka, kuma ma ka ba da hada na sahabbanka da duk makusantanka. Hakan kuma ba shi ke nuna cewa baka ci nasara ba. Gwagwarmaya ita ce take da muhimmanci. Yin haka shi zai sa duk inda wani mazlumi yake, wani da'ifi, wani mai rauni, ya ji cewa shi ma yana iya ya nemi haƙƙinsa. Ba zai yarda kullum a ta zaluntarsa ba sai an kai ga natija. Dan idan aka wanda suke manya irin su misali Imam Hussein suka yarda a zalunce su, to kai da'ifi me zaka cewa?
Gaskiya ne.
Sai ka ce kawai ka haƙura a yi ta yin haka nan, a yi ta zalunci. Kenan ba yadda za a yi wata rana ta zo yadda azzalumi zai gane zalunci yake yi, zai gane kuma akwai waɗanda suka fi ƙarfin shi, su ne wannan du'afa da yake gani idan suka tashi Allah subhanahu wataala yana kama musu. Bai gane haka nan saboda mi? Saboda duk wanda ake zalunta yana haƙura. Alhali ya kamata su tashi su motsa, kar su ga cewa a'a su masu rauni ne, su ba su iya. A'a, Allah subhanahu wataala yana tare da wanda aka zalunta. Kenan yanzu motsa ya kamata ku yi. Ko da wasu za su rasa ransu, to wasu za su ci amfanin wannan rasanin da aka yi, wasu za su ci amfanin wannan. Amma rashin motsin gaba ɗaya za ku zanna shekaru aru aru za a yi ta zaluntar mutane. Duk wanda ya zo ya ci gaba da zalunci haka zai wuce, kuma wani mabiyin shi ya zo ya ci gaba da zaluntar mutane. Shi yasa makarantar Imam Hussein alaihi salam makaranta ce mai faɗin gaske, ta koyar da mu ababe da yawa.
Ɓangarori kala-kala, ɓangarori daban-daban.
Daban-daban ta karantar da mu. Ta karantar da mu yadda kake iya tsayawa akan gaskiya, kuma ko da za ka sha wahala, ko da za ka sha wahala, ka sallama ka bi Allah. To shi yasa Imam Hussein mun gani yake faɗa cewa lallai ita wannan khilafancin, shi shugabanci na musulunci an haramta shi daga 'ya'yayen Abi Sufyan. Tun da ka an haramta, yanzu kai ka zo ka mishi bai'a, yani kamar ka yi ta'ayidi, ka nuna cewa ka yarda da wannan shugabancin nasu. Shi kuma Imam Hussein alaihi salam ba zai taɓa yarda da irin haka ba, tunda ya san kakansa ya faɗa, iyayensa sun faɗa masa cewa wannan gidan idan shugabanci ya shigo ga hannunsu babu abin da za su yi sai zalunci. To kaga kenan ba zai taɓa yiwuwa kamar Imam Hussein alaihi salam Ya yi saranda ya bi waɗannan mutane. To shi yasa yake faɗa a cikin maganganunsa, innal khilafata muharramatun ala waldi Abi Sufyan. Mun karanta a cikin wannan riwaya ɗin, wannan maqta ɗin da ya gabata. Har mun gangaro inda shi Utuba, wanda aka ba shugabancin Madina, ya aika saƙo cewa gashi abin da fa Imam Hussein alaihi salam yake faɗa, ba zai taɓa yin biyayya ga Yazid ba. Da ya aika shi kuma aka sake maido mishi cewa to tunda haka nan ne, duka ya faɗi waɗanda suke tare da Yazid, ya faɗi wanda ba su tare da Yazid. Daga cikin kuma saƙon da zai turo ɗin, ya gama hada kan Imam Hussein alaihi salam mai daraja.
kan Al'imam Hussein alaihi
A faɗar shi shi Yazid akan abin da yake so. A nan Imam Hussein alaihi salam ya ga auda da yanayin rayuwa ya ba da ya fita ne zuwa Kufa, inda waɗancan su kuma suke buƙatar shi ya zo za su taimaka mishi. Kuma hakan, kamar yadda muka faɗa, shi yake ƙara nuna mamu cewa shubhar da ake zuwa da ita ba ta da wuri, asasan ba ta da wuri a nan wurin. Ba ta da wuri. Saboda mi? Saboda idan ka ce kar ya tafi, to ina kake son ya tafi? An lura? Kamar mutane suna son su ce a'a, wai ya dai bi Yazid. Tunda yanayi ya ba da, kawai ya bi Yazid. Kuma kamar da muka ishara, Imam Hussein ya fi mu sanin yin hakan ya taimaka ma duk wani azzalimi a faɗin duniya ma ya ci gaba da zalunci. Duk wani azzalimi, saboda babu wanda zai ga cewa ya yi gwagwarmaya ita ce daidai, babu. Lokaci ya ba da daidai a yi gwagwarmaya, kai kuma ka ce a kar ya yi gwagwarmaya. Kamar haka ne mutum yake cewa.
Musamman da an rinka kafa hujja da irin aikin shi da matsayin da ya ɗauka.
Na'am.
Misali, duk sanda mutum ya tsinci kanshi a wani yanayi wanda gashi ana ta zalunci da sauransu, maimakon ya ƙoƙarin saba ma abin, sai ya ce ai to jikan manzon Allah ma, sai ya zama da shi ake kafa hujja.
To, kamar wani Shikenan sai zama ya zama abin da ake ragwargwazar da ma yanci da matsayi na ɗan adam. Alhali ɗan adam ba a halicce shi ba.
Wanda kuma Addinin, na'am, addini ya zo ne domin ya
Da na addini gaba ɗaya. Addini ya zo ya ce ya karrama ɗan adam. Amma wasu idan suka kai ga ƙudura, suka kai ga iko, sai su zanki zaluntar 'yan uwansu, su mai da su kamar bayansu ko ƙasa ga haka, su zanki zaluntar su, suna takura musu. Yanzu ka duba gani zamanin Annabi Musa, kafin Annabi Musa ya zo, mi Fir'auna ya kasance yana yi? Mi Banu Isra'ila suka kasance suna yi? Suka kasance suna fama da shi Banu Isra'il. Me suka kasance suna fama da shi? Ana yanka ‘ya'yayensu maza ne, ana rayar da mata. Irin zaka cikin duniya zaka samu cewa nau'i nau'i na zalunci yana da yawa. Zamanin ma'aiki ma kafin ya bayyana, me ya kasance ana yi? Ana binne ‘ya'yaye mata. Ka duba gani, kamar su ba halitta ba ne. To irin wannan nau'i da zai kasance ba a turo gwaraza waɗanda suke ƙarƙashin addinin Allah subhanahu wata'ala domin su ceci waɗannan mazluman, da ba a turowa, da duniya haka za ta kasance. Ai wannan shi ke ƙara nuna cewa lalle shi wasiyi ne na ma'aiki. Shi wasiyi ne na ma'aiki. Yadda ma'aiki yake so a yi haka zai yi. Ai shi yasa aka yi basharar da cewa zai yi shahada, saboda irin aikin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake iya yayi, yake so kuma a yi, shi ne shi kanshi zai yi. Shi yasa har ya nemi ƙasar da inda Imam Hussein alaihi salam zai yi shahada aka bashi dan ya ji ƙamshinta. To wannan duka yana ƙara nuna mu cewa Imam Hussein alaihi salam ga irin yadda ya koyar da mu, ga irin yadda yanayin da ya kasance a cikin shi. Mu ma idan muka kasance cikin irin wannan yanayin, babu wata mafaka, babu wata dubara illa mu yi irin jihadi irin nashi. Amma idan ba irin wannan yanayin ba ne, shi ma a yi ƙoƙari a san haka nan. In ba irin wannan yanayin ba, ta iya zama irin yanayin Imam Hassan alaihi salam. To shi kuma nan wurin za mu daidaita mu yi sulhu da wanda yake ya fi mu ƙudura a wannan lokacin, saboda wasu maslahohi da za mu kalla, wasu ababe wanda idan ba mu yi sulhun ba, to mu ne za mu yi dalilin A rasa waɗannan manafi' ɗin, a rasa wannan ababen amfanin. Kenan wannan lokacin gwagwarmaya za ta ɓata komai ne, ba wai za ta gyara ba. Amma kamar irin yanayin Imam Hussein alaihi salam, gwagwarmaya ita kaɗai ce Mafita.
mafita.
Sai ko in kana son ka ce a ya zo ya kaskantar da kanshi, ya zo a yi wannan fasadin, a yi a rusa addini tare da shi, kuma a matsayin shi na jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kasantuwar shi tare da wannan azalimin yana taimakawa dandanan addini ya rogaje.
a rusa addini, sosai
Saboda ana ganin shi ana cewa ai to shi kan ma'aiki ma, wanda ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya kasance ya zama sanyin idanunsa ne, ya zama yana sumbantar su, idan yana son ya ji kamshin aljanna yana sumbantar su waɗannan mutane. To yanzu ga sanan su kansu kenan, hanyar da Yazid yake bi ita ma ta aljanna ce, za ta kai mutum ga aljanna. Shikenan sai a yi ta sharholiya, a yi ta jin daɗi, a yi ta abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai
Da za a yi ta kafa hujjoji cewa ai a yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbata cewa su shugabannin samarin gidan aljanna ne, tun da dai har suka ɗauki wannan matsayin, to tabbas ba matsala ba ne mutum shi ma ya ɗauke ta.
Ba matsala ba ne duk abin da ake yi yanzu.
Da abin da ake yi su ma kawai a yi tare.
To Yazid zai ta amfani da wannan dama, ai haka ya so, haka ya so, sai ya sa mutane su zo sun ki ganin ga Imam Hussein ma tare da su, gashi nan ma tare da su. To tunda yana tare da su kenan, shi ma duk abin da yake yi Yazid daidai ne yake yi. To yanzu ina musulunci yake? Ya tafi kenan. Shi yasa kamar mutum idan ya ce me yasa Imam Hussein alaihi salam ya tafi, kamar yana cewa ne kar ya tafi, ba ya son ya tafi, zai kai kanshi ne ga halaka. Saboda haka nake yi abin da yake so Imam Hussein ya zanna tare da shi a roshe addini, haka ke so ya ce. Da dai ka ce me yasa Imam Hussein ya kai kanshi ga halaka,
Lazimin wannan shine cewa imam ya zauna a rusa addini tare da shi.
Ya rusa addini, tunda babu wata hanyoyin guda biyu ne dama, in ma ya ji ya taimaki addinin Allah ko kuma ya taimaka cikin roshe addinin Allah. Wannan su ne hanyoyi guda biyu. Shi yasa in ka ce me yasa ya tai wannan, kenan kana son ya tai wannan, ko da baka faɗi wannan ba, lazimin abin da zai faru shine wannan.
Shine ya tafi ɗayan.
Zai tafi ɗayan. Alhali wannan da ya tafi taimakon addinin Allah ne, kai kuma kake kallon shi a matsayin wai kai ne ga halaka.
Kuma wannan wanda ya tafi, kamar yadda kuka yi mana ishara a baya, shine zaɓin da Allah subhanahu ta'ala ya mishi, Kuma shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa cewa abin da zai faru da shi, kuma bai hana shi ba.
Ya bashi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ci gaba da nuna ma Imam Hussein alaihi salam kan wannan hanyar da zai tafiya ita ce daidai, ita ce daidai. Ku ji ci gaban wannan riwayar wadda Imam Ja'far Sadiq ya zo mu da ita. Yake cewa fa balagha dhalika al-Husayn, fa balagha dhalika al-Husayn alaihi salam, lokacin da labari ya zo mishi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ga abinda yawa yan uwa, ban san ba ana nan ga nuna ma koko na'ura ta san matsala ne.
Haska mana wannan. Na'am, akramakallah, a ɗan nuna mana wannan matani ɗin.
Na'am. Fa balaga dhalika al-Husayn. To muna son mu ida riwayan nan dan mu ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam me ya sanar da Imam Hussein alaihi salam, kuma me ya nuna ma Imam Hussein alaihi salam, wanda muke faɗa muke maimaita cewa manzon Allah yana nuna mashi hanyar da zai tafi, zaɓin da zai yi, wannan zaɓin yardaddan zaɓi ne, kuma hakan Allah subhanahu wa ta'ala yake so, shi ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam hakan yake ta'ayidi, yake so abin ya faru. Shi yasa baya ga Imam Hussein alaihi salam ya ji labarin abin da su waɗancan makirai suke nan ga shiryawa na ganin kowane hali, ta kowane hali ya kamata su tankwasa Imam Hussein alaihi salam, in ma yayi bai'a ya bi Yazid, ko kuma yayi mi, ko kuma su kashe shi. Sun riga sun tsara wannan shine manufarsu. Shi yasa Imam Hussein alaihi salam lokacin da ya ji haka, lokacin da ya fahimci duka wannan yanayin, komai nasu yana da labarin shi, fahamma bil khuruj min ardil Hijaz, a lokacin ne yayi niyya, yayi azama zai tafi zuwa Iraki daga ƙasar Hijaz, wadda yanzu ita ce muke ce Saudiya. Falamma aqbala al-layl, lokacin da dare ya zo, raha ila masjidin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin ne ya tafi masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kakansa, domin yayi bankwana da kabarinsa. Falamma wasala ila alqabr, lokacin da isa zuwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai mata shafi na 217, sata'a lahu nurun min alqabri fa'ada ila mawdi'ihi. Lokacin ne ya ga wani haske bayan ya gabatar da ziyara, sai da ya ga wani haske ya bayyana daga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yayi bayanin haka Imam Hussein alaihi salam. Sannan ya koma a mahallinsa, ya koma gidansa Imam Hussein alaihi salam. Ranar daren farko ya ga wannan, ma'ana kamar wata ishara ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake son ya nuna masa. Ya koma, sai kuma gobe ya sake dawowa. Falamma kanat al-lailatu thaniya, lokacin da dare na biyu ya zo, raha li yuwaddi al-qabr, sai ya ƙara komawa domin ya yi bankwana da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Faqama yusalli fa atal, lokacin ne ya kasance yana ya tsawaita sallah, sallah ta bankwana ta wurin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda yana ganin yanzu ya zama masa dole ya bar kabarin, ya zama masa dole ya bar Madina. Shi yasa yake sallah ta bankwana da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ai wasu ma har sun sanke ganin hakan ya kamata da ya tsaya washi nan a nan Madina yana ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ba su san waɗannan mutanen, su ba su da ilimin sanin cewa waɗannan mutanen sun yi niyya lalle ko ma ta wani hali dole in ma su tankwasa Imam Hussein alaihi salam ya biyayya ga alhali wannan kuma ba zai taɓa yiwuwa ga Imam Hussein ba, ya san haramun ne ya yi wannan aikin, ko kuma a kashe shi. Su ba san da haka ba. Fana'asa wa huwa sajidun, a lokacin ne sai gingidi ya zo ma Imam Hussein alaihi salam. Faja'ahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, lokacin sai ya ga ma'aiki. To ishara akan wancan hasken. A lokacin sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam huwa fi manamihi, a cikin kwanan shi. Fa akhadha al-Husayn alaihi salam. Mun sani a nan wurin ya kamata mu sani kwanan a'imma, mafalkin a'imma kamar mafarkin annabawa alaihi wasalam gaskiya ne, ba kamar irin mafalkin mu wani lokacin zaka gani wasu mafalkan wasu shirme ne, wasu kuma daidai ne. Musamman wasu bayi na Allah masu ibada zaka same su in sun yi mafalki daidai ne suke gani, amma wasu kuma wanda suke kwana ba tsarki ba ibada zaka same su mafalkin su daban yake. Shi yasa mafalki ko ba komai akan shi kan shi Imam Hussein alaihi salam shi hujja ne, kuma hujja ne ga mabiyan shi.
Yana komawa ga waye ya mafarkin,
ga wani ne ya mafalkin. Sannan kuma daman mafalki ga wa yake zama hujja. Yanzu idan na yi mafalki abin da na gani ni gare ni ne yake hujja, gare ku ba hujja ba ne, ga wani na ba hujja ba ne. Sabanin a'imman mu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, idan suka ga abu kamar Annabi Ibrahim ne lokacin da ya mafalkin an bashi wannan umarnin na ya yanka ɗan shi Annabi Ismail. Kaga mafalki ne, amma kuma mafalkin shi da yake su mafalkin annabawa gaskiya ne. Kuma ya faɗa ma Annabi Ismail, Annabi Ismail ya ce ka aiwatar da abin da ka gani, saboda ya sani shi kan kashin annabi ne, ya san abin da suke gani hujja ne. To mafalkin Imam Husaini mu sani hujja ne ko ba komai akan kanshi, balantana mu gare mu mabiyan shi. Fa akhadha al-Husayn alaihi salam wa dammahu ila sadri. Anan ne manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kama jikansa ya rungume shi ga kirjinsa. Waja'ala yuqabbil baina aynayhi, sai manzo Allah ya zamo yana sumbantar Imam Hussein alaihi salam tsakanin idanunsa, tsakanin idanunsa yana sumbantar shi. Wa yaqul bi abi ant, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa fansa fansan babana gare ka, ka anni araka murammilan bidamik, ka anni araka murammilan bidamika baina isabatin min hadhihi al-umma, kamar ina ganin ka. Ka anna nan wurin ma tana tabbatar da cewa abin zai faru. Ka annan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ka anna ce ta abin da zai faru. Kamar da shi ma muka je yana cewa ka annabi awsali yataqatta'uha asalanul falawati. To Kamar yadda shi ma yake misalta Imam Hussein yake cewa kamar na ga wannan kurayen na daji ga abin da suke jira su yi da ni. To nan ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ina ganin ka kamar ga ka jiƙe da jini tsakanin wasu jama'a na wannan al'ummatawa, wannan al'ummatawa.
Subhanallah.
Yarjuna shafa'ati. Abin mamaki kuma wannan al'ummatawa su wane ne? Ba musulmai ba ne? A'a, musulmai ne. Saboda mi? Yarjuna shafa'ati, suna gurin samun cetona, suna da wannan gurin, suna son haka nan.
Amma za su aikata wannan.
Amma za su aikata wannan aikin. Malahum inda Allah min khalaq. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa alhali ba su da rabo ko kaɗan da ita, ba su da rabo. Tunda wannan aikin da za su yi zai nuna ba su tare da mu, kai kuma kana tare da mu, kai kuma abin da kake son ka yi kana tare da mu, inda kake son ka je ba halaka ba ne, kana tare da mu, abin da kake son ka yi yardadde ne a wurin Allah. Wannan shi ke nuna mamu suna ƙaunar su samu shafa'an manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba su da rabo ko kaɗan da wannan shafa'a ɗin, ba zan cece su ba. Ma'ana kenan ba zai cece su ba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda mi? Saboda su abin da suke yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ne. Shi kuma abin da Imam Hussein yake yi alaihi salam abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake son a yi ne. Ya bunai, a lokacin ne manzan Allah yake ce ma Imam Hussein, ya bunai innaka qadimun ala abik wa ummik wa akhik. Lalle kai kana tafi.
Hukunci ya riga ya yanku tun anan.
Shikenan, kai kana tafi. Tunda ya sani, manzan Allah ya san shi kan shi, ya san ba zai taɓa saba ma umarnin shi ba. Ya san Imam Hussein bai saba ma umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda bai saba ma umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya san sai dai a kashe shi. Shi yasa ya ce lalle na ganka, ga kanan zaka zo ma iyayenka, zaka zo mu, zaka same mu. Innaka qadimun ala abika wa ummika wa akhik. Kai kana tafi. Na'am.
Malam, da yake lokacin tafiya hutu yayi, za mu ɗan je hutu, mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya.
To Allah ya maido mu lafiya.
To masu kallon mu masu girma, da yake lokacin tafiya hutu yayi, za mu je hutu. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya da kasancewa da kuke tare da mu a wannan tasha mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu, kuma za mu ɗora zuwa daga inda muka tsaya. To Allah shi gafarta malam, muna muku barka da dawowa daga hutu.
Barkanmu da wannan lokaci.
Na'am, kuna mana bayani dangane da bankwanan al-Imam Hussein alaihi salam ga kakan shi Annabi Rahma Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da yadda yake bayani akan cewa babu makawa yanzu kawai zai riski mahaifan shi da kuma ɗan uwan shi al-Imam Hassan alaihi salam, sai ya zama mun tafi hutu.
Da mahaifiyarsa ba, insha
To fita malam, sai ku ɗora mana daga nan.
Sosai. A nan wurin lokacin da Imam Hussein alaihi salam yake ban kwana da kakansa, sai kakan nasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rungume shi kamar da muka karanta, sannan yake sumbanta shi kuma yake nuna mashi abin da yake shi ma hangowa zai faru da shi, na cewar ya hango shi jiƙe da jini, kuma sannan yana kallon suwa suke yin wannan, suna daga cikin al'ummar shi, har ma kuma waɗannan mutanen wai kuma suna gurin su samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan yake nuna cewa waɗannan mutane ba su da rabo ko kaɗan da ita wannan shafa'a ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ba su da rabo da ita ko kaɗan. Sannan sai yake cewa ya bunayya innaka qadimun ala abika wa ummika wa akhik. Yake cewa lalle kai ka kwantar da hankalinka, za ka so ka riski mahaifinka ne da kuma mahaifiyarka da ɗan uwanka. Sannan sai ya ci gaba da cewa hum mushtaqun ilaik wa inna laka fil jannati darajatun la tanaluha illa bishahada. A lokacin ne manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mashi su ma kuma suna ƙishirwa haɗuwa da kai, su ma kamar yadda kake da ƙishirwa ka haɗu da su, to su ma suna da ƙishirwa haɗuwa da kai. Imamu Ali ya matsa shi ma ya haɗu da kai, Sayyida Zahra haka, Ɗan uwanka haka, kamar yadda shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma haka.
Na'am.
Wa inna laka fil jannati. To in ma can mutum bai ƙara fahimtar maganar da kyau ba, ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya kamata a rubuta ta da zinari, tana warware dukkanin shubhar da za ta zo game da Imam Hussein alaihi salam.
Na'am. Na'am.
Duk shubhar da za ta zo. Wa inna laka fil jannati darajatun. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce ma Imam Hussein, kana da a cikin aljanna darajoji. Akwai wasu matsaya wanda Allah subhanahu wataala ya maka tanadi banda matsayin da kake akan shi a yanzu. Akwai wani matsayi ko kuma matsaya daban-daban wanda Allah subhanahu wataala ya maka tanadi a cikin aljanna. Ƙari da daɗi akan masancewa abin da Imam Hussein alaihi salam yake yi, yake son ya yi, aikin alkhairi ne, aikin da Allah subhanahu wataala yake so ne. Makamai ne zai kai gare su a cikin aljanna.
Na'am.
Darajoji ne zai samu a cikin aljanna. Sannan wannan darajojin da bai yi wannan aikin da kai kake cewa kai mai kawo shi ba, kake cewa ya kai kanshi ne ga halaka, da bai yi wannan aikin ba, ba zai kai gare su ba. Kenan kasancewa ba wai halaka ba ce kai kanshi. La tanaluha illa bishahada.
Na'am.
Shi yasa wannan fadar ta ma'aiki ga kansa Imam Hussein alaihi salam ta nuna mamu magana ce wadda gaba ɗayan shubuhohin da muke ɗauke da su game da Imam Hussein tana korar da su, tana narkar da su.
Na'am. Sosai.
Duk shubuha da zaka ɗaukowa.
Na'am.
In ka ce dan mi sai Imam Hussein kuke magana, saboda zamaninsa ne, saboda kuma an mai wannan tanadin darajojin wanda ba zai kai su ba sai da shahada. In ka ce me yasa kai kan shiga halaka, sai mu ce shi ma gashi, saboda an mai tanadin matsaya da darajoji da makamai a cikin aljanna, shi yasa kuma ba zai kai gare su ba sai yayi shahada. In ka kawo wata shubha daban, ita ma haka, ita ma haka, ita ma haka.
Ƙwarai kuwa. Malam, bayan da za a yi wanda ya jefa kanshi cikin halaka ma ai ya ji ƙanshin aljanna, bare kuma a ce har ma ya zama a aljanna ma yana da wasu matsayoyi daban-daban maɗaukaka.
To.
Misali.
Saboda kai mutum ya kai kan shiga halaka, me misalin shi? Mu ba da misalin shi, amma mutane ba sani ba ne. Kamar mutum ne abin duniya zai ishe shi, ya buga ya buga ba mafita. Kusan ya ji kamar misali lokacin corona da ya zo, akwai mutumin da gashi da arziki, gashi da komai, yana ganin ya samu arziki. Corona ta zo ta ɗauki iyalin shi gabaki ɗaya, sai shi kaɗai ya yi saura. Wanda labarin ga ya yaɗa duniya, ban san ba ko ya kai ga mutane. A ƙarshe me yayi? Zanne yana kallo, duk ta ɗauke mutanen shi, ya ya kamata ya yi? Hankalin shi ya tashi, ya rasa ma me za yi. To kamar irin haka sai ga arzikin da ya ta tanadi da wahalar da ya ta yi dai ya tada arzikin saboda waɗannan mutanen ne, kuma sun zo sun tafi sun bar shi, sai shi kaɗai. Sai ga rayuwar shi ba ta da wani amfani shi ma, duk masoyan shi wanda yake tare da su sun tafi. Me yayi? Hawa yayi saman gini ya faɗo. To wannan shine ake ce kai mutum ka kai kanka ga halaka. Ya jefar da shi, ya jefar da kanshi zuwa mutuwa.
Ya kashe kanshi da kanshi.
Kashe kai. Ya kashe mutum, ya kashe kanshi da kanshi. Ko kuma ka ga wani wuri ana misali ana tashin hankali, ba ka da alaƙa da shi, ka san kuma in ka shiga za a iya kashe ka, sai ka je ka jefa kanka ciki. Misali wurin da ka san kai ba da wani hadafi ba, babu wani, kai ba dole ba, yanzu kamar nan kai ba addini zaka taimakawa ba, ba kamar Imam Hussein alaihi salam ba wai aiki ne zaka yi saboda kaga yanzu mutum rayuwa in tana ma mutum tsanani, bayan tsanani mai Allah subhanahu wataala yake cewa inna ma'al usri yusran. Ko shi yasa ya ce ayi haƙuri in dai ababen duniya ne, in dai saboda duniya ne, in mutum yi haƙuri to zai kai ga daɗi bayan wahala da zai sha. Bayan tsanani akwai sauƙi. Akwai annabin Allah, Annabi Ayyub, wanda sai da ya rasa da yawa daga cikin arzikin shi da zuriyar shi, amma da ya haƙuri kuma Allah subhanahu wataala ya ba shi abin da kuma ya rufe duka wancan abin da aka amshe mishi, ya zo ya ci gaba da rayuwa kuma Tunda dai ita rayuwai duk yadda aka yi sai ka barta. Kai dai kar ka yi abin da za ka kawo ƙarshen rayuwarka da kanka ba tare da wani hadafi ba. Shi yasa za mu gani nan bayanan da za mu iso da shi yanzu. Misali, mutane su sani cewa ahadaf yana da kyau ma yanzu mu zo da shi. Ahadaf, abin da ake sa a kai gare shi na rayuwar duniya, akan zatin su kan kansu, zatin su wannan ahadaf din muna iya kasa su kashi uku. Gafarta malam. Kashi na farko, akwai ahdaf ɗin da ba su cancanci ka yi wani wahalar komai wajen neman su ba.
Ma'ana hadafofin rayuwar duniya sun
Hadafofin rayuwa sun kashi kashi uku.
Na'am.
Ko fiye da haka, mu mun zaɓi wannan kashi uku.
Na'am.
Mu sani cewa idan ka kalle su, wasu za ka ga cewa ba su da wata ma'ana, ba su da wata ma'ana, kamar ƙasƙantattun hadafai ne. Kamar mi misali, mutum ya ɗauka cewa rayuwar shi yana son, wa iyadu billah, so yake zama mai sata ko mai saba ma Allah ko ya zama azzalimi. Ga su nan irin hadafofi na duniya. Mutum maimakon ya zaɓi hadafi kashi na biyu misali ko kashi na uku, sai ya zaɓi wannan hadafin wanda bai da wani amfani. So yake ya zama misali wani ƙarshen gungumin misali azzalimi mai tare hanya, ɗan fashi da makami, ɗan ta'adda. Shi wannan yana burge shi. Ko ya zama ɓarawo, ko ya zama mai sama da faɗi na abin ga irin Da dukiyoyin al'umma, irin satar da ake ta elektroni wanda kawai ya shiga saboda shi sai dai ya zama mai arziki ta kowace hanya.
Dukiyoyin al'umma.
Irin wannan ahdaf ɗin ga su nan misalin su mutane suna iya zuwa da su da yawa, waɗanda a ƙarshe za ga kana ma zaluntar mutane ne, kana zaluntar na kusa da kai ne. To duk hadafin da zai zama yana cutar da ɗan uwanka, to wannan hadafin ƙasƙantaccen hadafi ne. Shine khulasa shi. Duk hadafin da idan mutum ya kai gare shi, shi kaɗai yake ganin amfanin shi, sauran duk mutanen da ke kusa da shi zaluntar su yake, ta wannan hadafi ba hadafin da za a kaiwa gare shi ba ne, ba hadafin da za a yi wahala, bai kamata ba. Ana zargin mutum akan ma ya yi irin wannan aiki. Amma akwai ahdaf wanda suke kashi na biyu, sharifai ne su.
Maɗaukakan hadafi.
Maɗaukakan hadafi. Ko mu ce ahdaf wanda suke halal, mutum ya kai gare su ba zalunta kowa, ana ma san a kai gare su saboda me? Suna da amfani a cikin al'umma. Ka ɗauka malami ne na makaranta, malami ne mai wa'azi ne misali, ka ɗauka mai kuɗi ne wanda tunanin shi ma ya taimaka ma al'umma, shugaba ne wanda yana ganin so yake taimaka ma al'ummarsa, shi yasa yake son ya kai ga shugabanci. Ba a hana ba, halal ne kenan. Shi yasa hadafi wanga kashi na biyu su ne ahdaf wanda suke halal, wanda kuma suna taimaka ma al'ummar da ake akan tare da ita. Akwai hadafi kuma wanda suka fi wa'annan duka.
Na'am. Wanne ne kenan? Na'am.
Wanda su ne sun mafi ran mutum akan komai.
Na'am.
Su ne hadafin da za ka taimaka ma addini kawai, khalisatan lillahi subhanahu wa ta'ala, saboda yarda Allah. Yani akwai wannan kyakkyawan niyyar a cikin kaiwa ga wannan hadafin. Duk aikin da zai zamo so ake a taimaka ma addini ne na Allah subhanahu wa ta'ala, a taimaka ma mabiya addini na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga kenan ya wuce wata marhala ta biyu na cewa halal. Kana yawa ka nemi aikin halal, kana son ka kai gare shi, ko da baka kyautata niyyar ka ba da sunan kai taimaka ma addini ne za ka yi, kai dai kana nema da idan saboda ka samu abin da za ka ci ka sha ta rayuwarka ta yau da kullum. Amma idan ka ɗaukaka wannan kashin na biyu, ka kai shi saboda neman yarda Allah, saboda taimaka ma addinin Allah, to wanga ya shiga cikin wata marhala wadda idan ta kama ma za ka iya ba da ranka saboda ka haƙaƙar da wannan hadafin, kamar taimaka ma addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ake cewa su waɗancan guda biyun, kashi biyu na farko, shi na farko baya ga cewa bai ma kamata ba, ya kamata ka manta da wannan hadafin, bai kamata ma ka neme shi ba, bai kamata ka sa kanka cikin neman shi ba.
Za mu iya kiran shi mummunan hadafi.
Mummunan hadafi ne. To baya ga cewa, to shi yasa shi kuma na biyu yana da kyau ka yi shi, yana da kyau, amma tun da baka yi da ƙara Ƙarfafa niyyarka wurin taimaka ma addini ne kake son ka yi. Shi wannan kana iya baza dukkanin ƙoƙarinka, ka sa lokacinka wurin yin shi, kuma hakan ake so. Amma shi na uku fa, ana son ko da ranka ne za ka sa saboda kana son ka taimaka ma addinin Allah. Misalin shi kuma kamar ceton rai. Kamar ceton rai. Mun sani rai tana iya ta ceci rai, ko da kuma waggaran za ta rasa ranta. Saboda mun sani tsakanin rayuka akwai darajoji, wata rai ta fi wata rai.
Na'am.
Wannan kuma da shaidar Alƙur'ani muke faɗa. Mun sani dukkanin darajo, dukkanin rai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, musamman na bani Adam, suna da daraja, kamar yadda yake faɗa a cikin littafin shi, "Walaqad karramna bani Adam." Haƙiƙa ɗan Adam da muke ganin shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama shi, ya girmama shi.
Na'am.
Kenan rai tana da daraja. Shi yasa muka ce in dai ba cikin hadafi na uku ba, ba a ba da rai saboda wannan hadafin. To a nan cikin wannan hadafin ma na uku, wanda yake da girman matsayi da daraja, a ciki wani rai yana ba da wani rai ya zama fansa. Shi yasa ma muke jin a cikin ibarat na Larabawa.
Musamman Larabawa za a
Yawwa, za ka ji suna cewa, "Bi abi anta wa ummi."
Na'am.
Babana ya zama fansa a gare ka. Mahaifiyata ta zama fansa a gare ka. Kenan ana ƙaddara ka kai kana da girma, shi yasa za a sa waɗannan su zama fansa, sai a fanshe ka, a ba da su a fanshe ka. Kai ka yi rai, su kuma a bayar da su. Saboda mi? Saboda ana ganin kana da, shi yasa in kana son ka girmama mutum, kamar yadda muka ji Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan hadisi da ya gabata, sai da ya yabi Imam Hussein alaihi salam, yake cewa babansa ma, ku diba ma aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babansa ma ya zama fansa a gare shi saboda shi. To shi yasa rayuka suna da darajoji daban-daban. In muka duba ma cikin Alƙur'ani, baya ga cewa ya sanar da mu rayuka na bani Adam dukkan suna daraja, sai da ya sanar da mu cewa ɗin lallai akwai wasu sun fi wasu, kamar yadda yake faɗa a cikin Suratul Isra, wacce ma ta gaba cikin Suratul Isra, aya ta 70, cewa laqad karramna bani Adam. To a cikin kuma Suratul Isra, in muka duba aya ta 21, ya faɗa Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa, "Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd." Unzur, ka duba ga yadda muka sa rayuka wasu sun fi wasu. Saboda zaka ga wata ran yadda take ƙoƙarin aiwatar da ayyuka na Allah subhanahu wa ta'ala ta fi wata. Wata za ka same ta yawan ibada, yawan kyautatawa al'umma. To wannan rai ɗin ya za ka kamanta ta da wadda ba ta da wannan ƙudurai? Kaga akwai bambanci. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce ka kalla ka gani. Kai da kanka da basira ka kalla, kai da kanka ka san wata ran lallai ta yi wata.
Ma'ana shi yasa hatta na idan an ambaci Imam al-Asr akan ce ruhi wa arwahul alamina lahul fida, ko Li turabi maqdamihi al-fida.
li maqdamihi al-fida. Na'am.
Duka ana faɗa.
Na'am.
Na'am.
Za gani gaba ɗaya kan, saboda kasancewa ɗin ya kai ga wannan matsayin. Shi yasa za ka ɗauki ran duniya gaba ɗaya, ka zo ka ba da, ka ba da don ka fanshi, don ka nuna kuma wannan ran wanda ake son a ba da fi muƙabil waɗannan arwah ɗin duka, ya fi dukan wannan arwah ɗin.
Na'am.
Imam al-Asr ya fi dukkan rayukanmu, saboda shi gaba ɗayan cetonmu ne gabaki ɗaya. Shi ne nasararmu a wannan duniya ɗin. Shi ne imaminmu. Shi ne wanda zai cece mu a cikin duk matsalolinmu. Shi ne a halin yanzu ma yana kula da dukkanin al'amuranmu, yana gani. Tunda yana raye, Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mashi dukkanin al'amuranmu, kuma yana mamu addu'a, yana nema mamu taimako da falala a wurin Allah, ba mu sani ba dai ne. Shi yasa wanda yake son al'umma, yake kuma hidima saboda al'umma, za ka samu cewa ya fi wanda bai da irin wannan himmai, bai damu da al'umma ba, bai damu da matsalolin al'umma ba. Ba a gama ran da Take girmamawa, take ma al'umma hidima da ran da ba ta yi ma al'umma hidima, ba a gama su. Ba a gama ran da kullum tana ƙara samun kusanci wurin Allah, tana ƙara samun matsayi a wurin Allah, da ran da ba ta samu wannan matsayin, ko da tana samu ba ta kai ƙudurar wancan ran ba, ba ta kai hasken wancan ran ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ke nuna ya fallala, ya girmama, ya kuma bambanta rayuka wasu akan wasu, wasu sun fi wasu. Kamar yadda ya ƙara shaida mu cewa har cikin annabawa Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama wasu annabawa akan wasu, wasu sun fi wasu daraja, kamar yadda yake faɗa.
Ma'ana ya fifita wasu akan wasu.
Ya fifita wasu akan wasu a cikin annabawa. In muka duba a cikin Suratul Isra, har yau dai muna iya duba aya ta 55. A nan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa annabawa wasu sun fi wasu, inda yake cewa wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard. Sai ya ci gaba da cewa mi wa laqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd. Ya girmama wasu annabawa sun fi wasu, duk da cewa duk a cikin al'ummar duniya gabaki ɗaya annabawa sun fi kowa. Sannan in ka gangaro kuma daga cikinsu ne aka fitar da manzanni, su ma ɗin kuma in ka duba cikin Suratul Baqara, su ma ɗin wasu sun fi wasu. In ka duba aya ta 253, Allah subhanahu wa ta'ala me yake cewa? Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Tilkar rusul, waɗannan manzanni da kuka gani, wasu daga cikinsu mun faddala su akan wasu. Faddalna ba'dahum ala ba'd. To a cikin wannan tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, kaga kenan wajen haƙaƙar da hadafi. Idan kaga misali yau za a taɓa wani annabi, muƙaddara muna tare da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗaya daga cikin annabawa, ko da ma ba fiyayyen halitta duka ba, wanda shi gaba ɗaya duniya za a iya a fansar da ita saboda shi, a ba da ta saboda shi, duniya gabaki ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ko a cikin annabawa mun gani yau idan wannan annabi ne, na ga za a taɓa annabi, wajibin da yake a kaina, wajibi wanda yake aqli da shar'i, shine in yi mi, in yi difa'i kar a taɓa wannan annabi, ko da kauni za a kashe ni.
Ma'ana ka ba shi kariya.
In ba shi kariya. Wannan kuma ba a cewa na kai kaina ga halaka. Saboda yadda shari'a ma ta musulunci ta nuna, ko da wani ka gani a cikin ruwa yana neman halaka, kai kuma ka iya ruwa, me ya kamata ka yi? Za ka faɗa ka cece shi ne. Kaga wani yana cikin yanayi, gobara ce ake yi, wasu na cikin irin wannan yanayin, ka faɗa ka cece su. Tsakanin rai da rai akwai wannan taimakon. Akwai wannan taimakon. Wanda yake ƙara nuna cewa to wanda yake iya yin haka nan, bai kamata ba a ce in ya ga ɗan uwan shi na cikin rishi, wani abin duniya, abinci da sha ya rasa, bai kamata ba a ce bai iya ya bashi ba. Shi da yake iya ba da maran shi ya shiga cikin haɗari domin ya cece shi, kaga bai kamata a ce wasu ƙananan abubuwa ma mutum ya kasa yin su. To a taƙaice dai, fansa a cikin musulunci wani abu ne wanda yake ya zo a cikin shari'a ta musulunci, wanda har ma Allah subhanahu wataala me yake cewa a cikin Suratul Ahzab? Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Ko ba ka yi faɗa ba?
Na'am.
To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam mun ji yafi kowa. Shi yasa yau idan na yi wani abu dan kare manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba wanda zai zarge ni ya ce mani wai ka kai kanka ga halaka. To ina ga sama ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, addinin da aka aiko shi, shi kan kanshi saboda wannan.
Shi ma an aiko shi don ya isar da wannan
Da ya isar da wannan addinin. To Imam Hussein alaihi salam ya bayar da ransa ne saboda addini.
Ma'ana wannan hadafin da kuka faɗa na uku, cewa hadafin wanzar da addini, hadafin, na'am.
Na'am. Wannan babban hadafin.
Mafi ɗaukakan hadafofi.
Mafi ɗaukakan hadafofi shine Imam Hussein alaihi salam ya haƙaƙar. Shine ya tabbatar kuma da mafi kyawun kamanni. Hakan yayi. Saboda da dukkanin mutanen wanda suke mafi daraja, gidan ma'aiki ne gaba ɗaya Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauka ɗungurungum ya tafi da su wurin ya ɗaukaka karmar Allah, wurin ya kare addinin Allah. Gidan ma'aikin ne gabaki ɗaya. Kamar da a cikin wacce riwaya ma da mun yi da karanta ta don ba ya mu ci gaba da karanta ta, tana da tsawo sosai. A cikin nan wurin ma ya ishara akan yadda Imam Hussein alaihi salam duk ya tattara duka iyalan gidan nashi, hada waɗanda aka bashi amana irin su Qasim
ɗan Imam
ɗan Imam Hassan da ƴaƴayensa, duk sai da ya kwashe su ya tafi da su, da sahabbansa wanda suna tare da shi, ko ma me ake suna tare da shi, sun ba shi cikakken yarda. Wanda mu ma muna fatan mu kasance daga cikin ire-iren su wanda ko ma me ake mana tare da Imam Hussein alaihi salam, muna tare da wannan sira, da wannan tafarki, da wannan koyarwai ta Imam Hussein alaihi salam. To sun kasance gaba ɗayansu ya tafi da su don dai haƙaƙar da wannan hadafin. Wannan hadafi na uku wanda yake mafi girman ahdaf, wanda kana iya bayar da ranka. Shi yasa ana wurin mutane su sani cewa wasu ahdaf ba su cancanci ka ba da ranka saboda su ba, kamar wannan na farko da na biyu. Shi na farko ma kamar da muke ishara, ka mantar da shi shine kar ka sa shi a cikin tunaninka, kar ka sake ma wani kaga yana neman ya kai irin shi.
Ma'ana mummunan hadafi kenan.
Mummunan hadafi.
Bai kamata mutum ya ba da ran shi wurin haƙƙaƙa wani hadafi mummuna ba.
Mummuna ba.
Na'am. To kamar gafata malam, shi hadafi na biyu na rayuwar duniya, akwai wasu ruwayoyi da za ku ga suna nunin cewa misali man qutila duna malihi mata shahidan da sauransu. To kamar ana iya riskar da shi ga na ukun, ko kuwa akwai wani abu da mutum zai yi wanda zai zama shine dalilin misali ya zama ya shiga hadafi na uku, hadafin cewa addini wani hadafi mai kyau domin wanzar da addini. Akwai ruwayoyi da sauransu wanda suke kwaɗaitar da neman halal, cewa wanda yake neman halal kamar wanda yake jihadi fi sabilillah ne da sauransu.
Sosai wanda
Akwai ruwayoyi da yawan da suke magana akan irin waɗannan abubuwa.
To shi wannan yana cikin dai ƙarƙashin hadafi na biyu. Za a bar shi a hadafi na biyu saboda me? Saboda yana nan akan kare kansa ne da dukiyarsa yayi. Kuma shi ma ba wai hadafi na biyu ana nufin ƙasƙantaccen hadafi ba ne. A'a, hadafi ne wanda ana son shi, an yi wasiya a yi shi, a neme shi.
Mai kyau. Na'am.
Amma misali saboda shi ba addini ba ne mutum ya kare.
Na'am.
Misali dukiyar mutum ya kare dukiyarsa ce, ya kare mutuncinsa ne, an kai mai hari ne, ana son a ƙwace dukiyarsa. Shi yasa ma ai a nan ba laifi ba ne in mutum ya bar dukiyar ta tafi, shi ya ceci ran shi.
Na'am.
Saboda a nan ran ya fi dukiya daraja, nan ran ya fi dukiyar daraja. Shi yasa saɓanin na addini, in na addini ne nan kuma ran shi ya fi arha akan addini, shi ake gabatarwa, za a ba da ran ne.
Saɓanin na addini. Nan shi ne ake gabatarwa.
Amma nan wurin ba a yi wasiya cewa lallai ka ba da rai ba, amma idan kai ba laifi ba ne, kamar ka yi jihadi ne. An lura shi kama ne, kana iya ka kare dukiyar taka wurin karewar idan aka kashe ka, to wannan ba laifi ba ne kai, saboda ka kare dukiyarka ne, kuma ba a haramta maka kai haka nan ba.
Na'am.
Kun lura shi yasa nan wurin kana iya ka zaɓa, ka zaɓi abin da kake so nan ciki. Ko ma dai ka bar dukiyar in za a ƙyale ka, ka bar ta, shikenan ba kai laifi ba. Ko kuma a'a, kai difa'i akan dukiyarka har ka rasa ranka.
Na'am. To ga wata malam, kaman al'amarin taƙiyya yana komawa ga ma'aunai ne da sanin zamani da ta hanyar ilimi kenan zai zama wurin mutum yaushe ne zai ɗabbaƙa misali taƙiyya ko kuma kada ya yi, kaman abin da ya shafi wurin shi kanshi misali haƙƙaƙa hadafi na uku misali.
Eh, shi haƙaƙa hadafi na uku, shi yasa muke cewa mu isharar da muka yi ta yi ko a jiya shine mutum ya san zamanin shi. Ya san zamanin shi. Wasu lokuta ko wasu wurare mutum zai zo ya tarda shi an ci yana baƙo sosai. Mutane ba su san shi ba, ba su taɓa jin shi ba. Kaga a wannan wurin bai kamata ba mutum ya zo kai tsaye ya zo musu da shi'anci. Kamar musulunci ne, ka zo ka tarda wurin da mutane ba su ma san me musulunci ba. Suna ta sharholiyarsu, tana masihai ne, kiristoci ne, suna harkokinsu, kai sai ka zo da sallah, da musulunci, su ji kana kabbara, kana kiran sallah. Kaga wannan kai tsaye ka zo masa da wani abu sabo.
Ko yana buƙatar a nan wurin sai ka bi a hankali a hankali, sai an yi shimfiɗa.
Ka yi wata shimfiɗa tukunna har ya zama mutane sun fahimci abin.
Yawwa, sun fara gane ka. Wani ma sai sun zanna da kai zama mai kyau, sun ganka da ɗabi'u masu kyau.
Sun ga ɗabi'u masu kyau.
Kamar yadda dai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana yi, sai da aka san shi da ɗabi'u masu kyau, aka san shi amin ne, sannan sai ya fito yake nuna musu gashi aiko shi akai. To hakan ake so. Amma in mutum ya zama bai san zamanin shi ba, kawai sai ya zo kwatsam, sai ya zo ya gushe ma misali taƙiyyar da ake faɗa.
To, na'am. To malam, muna godiya da yake lokacin tafiya hutu yayi, mun dawo za mu buɗe waya sai kuma mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon masu girma, da yake lokacin tafiya hutu yayi, za mu je hutu. Idan mun dawo za a buɗe layin waya da kuma turo saƙonni. Wanda suka turo saƙonni za a karanta insha Allah. Nan ne za mu tafi hutu sai mun dawo insha Allah. Kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu, kuma yanzu za mu koma, amma dai za mu, ko in ce yanzu zuwa yanzu layin wayan mu a buɗe yake, za a iya kira domin a yi tambayoyi ko a ba da a yi wata mudakala da insha Allahu yanzu layi a buɗe yake, sannan kuma za a iya turo da saƙonni shi ma insha Allahu za mu karanta. Kafin mu sami mai kira, Allah shiga ta malam, muna muku barka da dawowa daga hutu.
Na'am, barkanmu da wannan lokaci.
To malam, kafin mu sami mai kira, ko za ku ɗora mana bayanai dangane da abin da muke magana a kai na abin da ya shafi mauƙifi ɗin da ko in ce hadafofi.
Da kuma musamman ma zamani da muke magana kan shi, sanin zamani.
Na'am. Yawwa, na'am. Da sanin zamani da kuke magana.
In kira da muke yi, in Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutum wannan shari'a ɗin, ya ba mutum dama ya kasance falillahi alhamd musulmi ne shi, kuma ya karɓi mazhaba ta Ahlul Bait alaihi salam, ya fahimce ta, ya san wane ne ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, menene ya wasiya abi baya gare shi, kai tsaye baya gare shi, wane ne ya kamata ya zamo wakilinsa, khalifansa, wasiyansa, wane ne ya kasance ya kamata ya zama haka nan.
Na'am. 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 Wa alaihi wasallam. Na'am. Ya jagoranci.
Shine kuma Imam Ali alaihi salam da ‘ya'yayansa masu albarka, waɗanda daga cikinsu ma zaɓaɓɓi ne su, ba wai dukan ‘ya'yan ne na Imam Ali alaihi salam ba.
Na'am.
Wasiyai dai wanda mun san su, su ne in ka ɗauka baya ga Imam Ali alaihi salam, Imam Hassan alaihi salam, Hassan al-Mujtaba kenan, sannan Imam Hussein wanda muke magana a kansa, da kuma ‘ya'yayansa Imam Sajjad, Imam al-Baqir, Imam al-Sadiq, Imam al-Kazim, Imam al-Rida, Imam al-Jawad, Imam al-Hadi, Imam al-Hasan al-Askari da Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Al-Mujtaba. Na'am. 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 Salatu ala farjahu sharif. Na'am.
Waɗannan a'imma idan mutum ya fahimce su, ya fahimci sirarsu, ya san yadda suka yi zamani, yadda suka yi rayuwa da mutane kala-kala da al'ummu kala-kala, to ya kamata a ce ya san yadda zai yi mu'amala da kuma shi ma zamanin shi.
Na'am. Na'am. Allah shiga ta malam, yanzu wato wani aiki ne gare mu mu mabiya wa'innan tsarkakan bayi cewa akwai buƙatun ma daman muka ce mu mabiyansu ne, akwai buƙatun mu yi ƙoƙari mu kusanci malamai, mu san tarihin a'imma ɗin. Ya zama mun san tarihin rayuwarsu ta yanda zai zama misali wannan ne zai haska mana mu san zamaninmu, ya zama ba za mu rikice ba, duk wani abin da ya faru za mu iya ɗaukan mataki wanda ya dace da shari'a, sannan kuma wanda ya dace da zamani.
Ƙwarai. Da zamani.
Muna iya mu ce ƙila ko misali irin wannan ya taimaka ma ita kanta jamhuriyar musulunci, kamar ƙila na ita Iran misali, wurin ɗaukan matakai. Za ku ga duk da yanda suke da maƙiya masu ƙarfi, amma kuma suna saboda sanin zamani da kuma riƙo da hanyar ahlul baitin.
Da yake ta san zamaninta ba. Ƙwarai. Ƙwarai. Ta san lokacin da take mai da martani.
Na'am. Na'am.
Ta san lokacin da bai kamata ta mai da martani ba. Ta san lokacin da ya kamata ta tattauna. Ta san lokacin da bai kamata ta tattauna ba. Ta san da suwa za ta tattauna. Ta san da su wane ne ba za su.
To, na malam, muna da kira idan network.
Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Kana magana da Rufai ne daga Bauchi.
To, Malam Rufa'i ko? Malam Rufa'i, barka da zuwa.
Eh, yawwa, barka dai.
Na'am, to bismillah, me za a ce a cikin shirin?
A malam, tambaya ta shine akwai a cikin jawaban da kai dangane da issue na maganan gwagwarmaya Dangane da maganan azzalumai a cikin zalunci, ka kawo wasu, ka yi maganganu, ka kawo wasu instances, wasu dalilai da yake sa a yi wannan gwagwarmaya din.
Na'am.
Yawwa, to da ka kawo wayannan dalilan da ka kawo, har ka kawo issue kana maganan in za a koma baya maganan zamanin Imamu Hassan, in masalahan irin wannan ne. To kamar mu a Najeriya, abin da nake so in yi tambaya akai shine, mu a nan Najeriya, ko ba gaskiya ba, ai muna gwagwarmaya. Matsalar mu ta kai mu yi wannan gwagwarmaya din?
Na'am, muna jin ka.
Shine.
Na'am,
Matsalar mu ta kai mu yi wannan gwagwarmaya din mu a nan Najeriya, yanayin da muke ciki, abin da nake nufi.
Na'am.
Tambaya
To, na'am. Malam, shine tambayan?
Eh, tambaya ta kenan, eh.
To muna godiya sosai. Za mu koma zuwa ga malam sai ya ansa mana. Muna godiya. Na'am. To, gafata malam, kun ji tambayan, ai ba sai an maimaita ba ko?
Dangane A na ji tambayan, kuma tambayar ta zo sosai da mun fahimci inda tambaya kuma tana da muhimmanci. Hakika tana da muhimmanci, duk da cewa sanin yanayin wani da wani ya bambanta. Amma ni a sanina da yanayin Najeriya zuwa yanzu bai kai a yi, duk da ya kamata a fahimci me kalmar gwagwarmaya ma tukun.
Na'am, to malam, ko za ku ɗan yi bayani a ɗan dunkule kan me ita gwagwarmaya Saboda ƙila ya taimaka wurin fahimtar.
Yawwa, kan mu shiga cikin abu. Yawwa. Kamar mu yi bayani a fayyace ne ƙwarai?
A dunkule dai misali.
To, a dunkule.
To malam, ko kafin mu ba da amsa kuma ga wani kiran, bari mu ƙara amsa. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Da wa muke magana?
Hello?
Na'am, assalamu alaikum. Da wa muke magana? Idan malam yana ji na yi magana. To da alama wayar shi ya yanke.
Ta yi TV tana kusa tana
To malam, bismillah kuma malam, ko za ku yi
Akwai
Na'am, to masu kira dai ana iya ɗan rinka rage TV ɗin, ƙila zai taimaka wurin ya zama ana jin abin da ake magana ɗin ko tambayan, zai taimaka wurin jin tambayoyin naku. Na'am. Malam, ko na ce a dunkule, ƙila mai yiwuwa amsan abin da ma'anan gwagwarmaya ɗin ta ƙunsa, ƙila zai taimaka wurin bayyana, wurin tambayar ta fita sosai misali, ko amsa In ce amsar ta fita sosai.
Shine ta fita sosai. Kamar ni a nawa abin da nake son mutane su fahimta.
Na'am.
Gwagwarmaya, mece ce gwagwarmaya?
Na'am.
Me ma'anar gwagwarmaya?
Na'am.
Shin ana ɗauka fafatawa ne da azzalumi, a yi fito na fito da shi? Lokaci ya yi na misali a ce a fito da shi?
Na'am.
A fafata da azzalumi? Ko kuma a'a, har yanzu lokaci bai yi ba, muna buƙatar masu fahimtar wannan sirar da kyau ta Ahlul Bait alaihimus salam. Muna so al'ummanmu su karanci sira, musamman abin da kuka ishara ɗazu.
Na'am.
Yana da kyau a ce tun da muna ganin kanmu a matsayin mabiya Ahlul Bait alaihimus salam, mu ƙara komawa mai ta karanta sirarsu da yadda suka yi zamani, da yadda suka yi mu'amala da al'ummarsu, da kuma azzalumai na zamaninsu, ya suka yi al'umma, ya suka yi mu'amala da su.
Na'am.
Yana buƙatar mu san haka nan.
Na'am.
Yana buƙatar mu sani, mu san ababe da yawa a cikin addini.
Na'am.
Mazhabi na Shi'a bai kamata ba yanzu mu zo mu yi gwagwarmaya ko mu ce da ma'anar fafatawa, mu yi fito na fito, azzalumi ya yi galaba misali, ko mu yi galaba a kan shi. Tana yi wa lil asaf ma hakan tana iya faruwa, ya yi galaba gare mu. Mutanen da ya kamata su ga an zalunce mu, su fahimci hanyar mu hanya ce ta gaskiya, su kasa fahimta. Saboda mi? Saboda suna ganin kamar abin da muke ba mu zawa da sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba mu zawa da sira ta Ahlul Bait alaihi wasalam. Ya kamata ni a nawa tunani a yanzu al'umma ta san muna akan turba ta Ahlul Bait alaihi wasalam ta kowane ɓangare, ta kowace siga. A cikin mu'amalan mu a ga cewa ana ganin kyakkyawan mu'amala sosai gare mu, ta yadda duk wanda zai taɓa mu, ba ma azzalumi ba, duk wanda zai soke mu, zai magana a kanmu, ba za a ba shi gaskiya ba. Ya kamata mu kai ga wannan marhalai tukun. In muka kai ga wannan marhalai, ba yadda za a yi wani ya taɓa mu kuma al'umma ta ƙyale.
Muna za mu samu mabiya wanda su goya mun baya. Amma idan ya zamo ba a ga siran nan irin ta ma'aiki alaihi salam da kuma Ahlul Bait alaihi salam a tattare da mu ba, duk wanda ya taba mu za a ce ai gwamma da aka yi mu haka. Kaga ba mai goya mun baya.
Na'am, afan malam, kaman bayani din akan ita shi kan shi gwagwarmaya, kamar wannan kusan kuna faɗin mawƙifin ƙila da ya kamata a ɗauka kenan. To kamar shi a dunkule, meye ma'anan gwagwarmaya ɗin? Gwagwarmaya shine kawai wannan fito na fito da abin da ya shafi shugabanni masu zalunci, ko kuwa yana nufin akwai wasu matakai wanda idan mutum ya ɗauka shi ma ko da bai wannan fito na fitan ba, shi ma dai gwagwarmaya ne, kamar yadda wasu kila muna iya cewa ko wasu a'imma da alaihi salam ba su yi wannan fito na fito ɗin ba, kuma ba za a iya cewa su ma ba su yi gwagwarmaya ba misali. Kamar shi ne muke so ku mana bayani a dunkule, sannan sai mu tafi ga shi wancan kira.
To in ya zamo haka nan ne kenan, sai mun zo da bahasi wanda yake kamil dan saboda al'umma ta san meye ma'ana gwagwarmaya.
To malam, ku faɗi amsan da kuke ganin a bashi Malam Rufai.
Yawwa, shine nake faɗa a taƙaice. Wannan ku tambaya da kuka yi yana neman sai an zauna an yi bahasi sosai, saboda in al'umma tana son ta san menene ma'anar gwagwarmaya daki daki. Amma
shi malam, muna da kira, bari mu ji. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Muhammad.
To malam, muna muku barka da zuwa. Dawa muke magana?
Ina magana da ɗan uwanka Malam Abubakar Ɗayyab Musa Wudil.
Malam Abubakar?
Ɗayyab Musa Wudil.
Aha, to Malam Abubakar Ɗayyab, barka da zuwa. Ya mutanen gida, ya kwana biyu? Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To sannu da zuwa. To
malam, na kira ne domin na miƙa juyayi na kuma ta malam da sauran 'yan uwa juyayi na faɗin duniya, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara jagoranci da kuma ya ƙara basira.
To amin, amin, amin. Malam, ana taya ku.
Muna ta'aziyya baki ɗaya. Muna ta'aziyya, Allah ta'ala ya girmama ladanmu.
To Malam Abubakar, ko akwai abin da za a ce ko dama? Malam Abubakar yana ji na?
Shikenan, Malam Muhammad.
To Malam Abubakar, muna godiya, a gaishe da iyali. Na gode, na gode. Aha. To Malam Abubakar ya kira ni dama domin ya yi gaisuwa da kuma
muna gabatar mu ma da ta'aziyyar mu zuwa gare su baki
al'ummar musulmai da kuma al'umma duniya ma dai zamu ce ma'abota insaniya baki ɗaya.
Na'am,
to malam, kuna ba Malam Rufa'i amsa. Na'am.
Ita gwagwarmaya ko kuma abin da suke ce ma wani lokaci muqawama. Muqawama.
Na'am.
Ita ko in ce wannan kalmomin suna da ma'anoni wanda ya kamata mutane su lura da shi.
Na'am.
Cewa ita gwagwarmaya da muka ɗauka muke cewa muna gwagwarmaya. Gwagwarmaya a cikin rayuwa gaba ɗaya akwai gwagwarmaya. Sawa'un mutum ya san yana yi ko bai san yana yi ba. Akwai gwagwarmaya tare da mutum. Gwagwarmaya ta imani, ta kare imanin mutum gwagwarmaya ce. Kana ta yi mutum ya samu kanshi cikin mauƙi'iya, wani wuri wanda fasadi ake yi. Ƙoƙarin kare imanin shi da zai yi gwagwarmaya ce yake yi. Kare imani gwagwarmaya ne. An lura. Kare mazhabi. Ka kare kanka, kai kar ka yi abin da zai saɓa ma mazhabinka, kuma ka yi ƙoƙari ka isar da saƙo zuwa ga waɗanda ba su san shi ba, gwagwarmaya ce kake yi. Shi yasa baka ce mutum wai yanzu kai ya bar gwagwarmaya ko ba lokacin gwagwarmaya ba ce. Gwagwarmaya a kowane lokaci tana tare da mutum. Wani abu ne zati ga ɗan adam, ko da ba wai ɓangaren addini ba, ko wani ɓangare na daban wanda ba ma addini mutum yake yi ba. Za ga yana gwagwarmaya akan ya kare kanshi ga wani abu wanda shi bai san wannan abu.
Na'am.
Ka gane, yana neman ya yi muƙawaman jikin shi kan wasu cututtuka, kan wasu abubuwa wanda za su iya taɓa ko badan ɗin shi, ko su taɓa ƙalbi ɗin shi, ko su taɓa ɗabi'un shi, Ko zuciyar shi.
ko zuciyar shi kenan.
Wannan daga gwagwarmaya. Ba ana nihin gwagwarmaya ba sai ka ɗauki wani abu ka tunkari wani shine gwagwarmaya ba. Ba sai ka ɗauki makami ba ka tunkari wani wanda yake maƙiyinka, aduwwinka, shine ka yi gwagwarmaya. A'a, ka tsaya akan gaskiyarka, shi kan kanshi gwagwarmaya ne. Kar ka bari wani ya fitar da kai akan wannan gaskiyar.
Ma'ana hadafi kenan da wanda kake akai, na'am.
hadafinka Wanda kake akai. Shi kan kanshi gwagwarmaya ne ake yi.
Na'am.
Shi yasa muke faɗa cewa gwagwarmaya tana da ma'ana mai faɗin gaske.
Na'am.
In muka ce za mu yi bayani, tana buƙatar bahasi. Yanzu mutum idan ya amma tambayar da ɗan uwa zai yi, Ya ce Yanzu su wani mataki kamata su yi?
Shi Malam Rufa'i. Cewa a Najeriya misali za a iya yin wannan misali gwagwarmaya ɗin, ya kuke gani?
To shi ne ke cewa in dai shi ne ita matakin ƙarshe ai. Ita mataki ne maza ka ɗauka na ƙarshe. Ka yi fito na fito, kamar yadda misali a ƙarshe Imam Hussein alaihi salam ya kai ƙarshen da yanzu dole sai ya fito, sun yi gwagwarmaya, sun yi fafatawa, gwagwarmaya makami da shi da maƙiyansa. Dole sai ya fito wannan lokacin. Kun gane, ya kai marhala ta ƙarshe ne. Amma shin mun tambaya cewa akwai matakai na farko ko babu? Akwai matakai. Kaga ka nemi ilimi, gwagwarmaya ce kake yi. Nemi ilimi, ka koyar da ilimi, da gwagwarmaya ce. Ka koyi Alƙur'ani, ka koyar da Alƙur'ani, ka nemi sanin Alƙur'ani, ka koya ma mutane sanin Alƙur'ani, ka koyi ɗabi'u masu kyau, ka koya ma mutane 'yan uwanka na kusa da kai ɗabi'u masu kyau. Mu muna wannan marhalan ne har yau. Mu muna wannan marhalan ne, marhalan mu koyi ilimi kun mu koyar, mu nemi ilimi haikan duk inda yake, musamman na mazhaba ta Ahlul Bait alaihi wasalam. Mu sanar da al'umma mu su san wane ne, su san wane ne, su waye a'imma alaihi wasalam, su wane ne, ya sirarsu take. A ga haka nan kuma gare mu, an gane ni yanzu fahimta ta da yanayin da muke ciki shine mu yi ƙoƙarin sanin wannan ilimin kuma mu yi ƙoƙarin sanar da mutane. Lokacin da al'umma ta ƙoshi da ilimi, ta kuma san su wane ne masu ilimi, ta san kuma wannan mazhabar da ake faɗa ta Ahlul Bait alaihi wasalam hanya ce mai kyau, aka fahimci lalle hanya ce mai kyau, to a lokacin ko da mun kai marhala ta ƙarshe, aka kawo mu karan tsana, aka tsane mu, aka kai ana fitowa lalle ana kashin mu, a wani lokacin dole mu kare kanmu. Dole za mu fito kamar irin Imam Hussein alaihi salam ya kai marhala ta ƙarshe, dole zai fito ya fafata da shi da maƙi, kuma hakan shine daidai. Saboda mi? Saboda tun zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam an yi ta karantarwai, ma'aiki ya yi ta koyarwa. A cikin wannan koyarwa ma da ma'aiki ya zanki gwagwarmaya da wasu waɗanda dole sai ya yi da su. Aka zo Imam Ali haka nan ya yi ta karantarwa, ya yi ta karantarwa. Ana cikin yaƙi ma ke tambayarsa, yake cewa a bari ya ba da amsa kan tambayar da ake mai ta ilimi, saboda yana ganin ita ce ke da muhimmanci. Ku lura da kyau, aka yi ta gangarowa, aka zo zamanin Imam Hassan, yana ta ƙoƙari shi ma ya karantar har sulhu dai da kar a kai ga wannan. Amma abin ya ci tara, yana kawo zamanin Imam Hussein, suka lalle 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 sai an kashe Imam Hussein. Gashi mun karanta ai abin da suke cewa, lalle lalle sai an kashe Imam Hussein. To tunda ta kai ga haka nan ne Imam Hussein ta kai gwagwarmaya yanzu da za yi ita ce ta ya fito kamar yadda maƙiyin ya fito. Amma mu a yanzu in muka ce fitowa zami, maƙiyi ya ce za a zo a shafe mu. Har yau wasu suna ganin mazhaba ta Ahlul Bait da an ce Shi'a, suna ganin ta ba wata hanya ba ce wadda take ta daidai. Ko asaf akwai wasu ɗabi'u da suke fitowa.
Har yanzu a nahiyar mu za mu iya cewa ita wannan mazhaba ɗin kamar ba wani sanannen mazhaba ne, ba wani abu yanzu ne ta fara misali, ba wasu.
Wasu wurare za mu ce an sani. An sani, amma shin sani aka yi mata sani mai kyau? Shine muke son mutane suka gare shi. Ba wai kawai a sani ba. Ta yi wani ce a yanzu ai Shi'a ba wanda baya magana Shi'a. Amma shin ya ne da wata kama aka santa? Shi ma har yau ya kamata mutane su yi ƙoƙari cikin wannan. Ya kama mu a matsayin na wanda suke ƴaƴaye na wannan mazhaba ta Ahlul Bait alaihi wasalam, ya zama wajibi akan mu mu yi ƙoƙari mu ba wannan mazhabi sura mai kyau ga al'umman mu. Wazifan mu yanzu ita ce wannan, mu ba al'umma sira mai kyau ta gani, ta ga mazhabin namu ashe abu ne mai kyau, ba wani abu ne abin gudu ba. In muka dage kan wannan, muka koyar da su suka gani, kar a yi ta bacin mu akan wasu ababe a ce ai an muna da wasu ɗabi'u mara kyau. Duk wannan ɗabi'un da ake gani namu wanda ba su da kyau, mu yi ƙoƙari mu zo mu gyaggyara su. To a lokacin ne za mu gani mun kai wata marhala babba ta yadda yanzu har a cikin waɗanda suke son su yaƙe mu, babu shakka sun san cewa wannan mazhabi, wannan aiki da muke yi, aiki ne mai kyau. Sai dai idan sun ƙi kawai, sun ƙi kawai, suna son su rufe idanunsu. Shi yasa ni a nawa fahimta, A nawa fahimta yanzu gwagwarmayar da muke a kanta, matakin da muke ciki shine mataki na mu ƙara neman ilimi kuma mu koyar da ilimi. Mataki na mu ƙoƙari mu gyara akhlaq ɗinmu irin na Ahlul Bait alaihi salam. Babu ɓacin mutane, babu su kansu, babu zargin su. Mu yi ƙoƙari mu jawo al'umma zuwa gare mu.
Ma'ana duk waɗannan su ma duka su dukan su misali waɗannan abubuwan da kuke faɗa su ma ɓangare ne na rayuwa a imma.
Ɓangare ne na rayuwa al'umma.
To da yake malam kun bayar da amsa sosai, kun yi maganganu sosai, ina fatan Malam Rufa'i ya gamsu da waɗannan maganganu insha Allah.
Insha Allah.
Sannan kuma lokaci ya yi, a nan ne muka zo ƙarshe, muna godiya. Sai kuma zama na gaba idan Allah ya kai mu. Masu kallon masu girma, muna godiya da kasancewa da kuke tare da mu, da masu ƙoƙarin bugo waya da tambayoyi da sauransu, muna godiya. Kuma lokaci ya ƙare na zaman yau, insha Allah zuwa gobe za mu ɗora in Allah ya ƙaddara rayuwar mu. Muna godiya, anan ne muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.